Yadda na lura da yadda masu tsara manufofi da shi Buhari ke tafiya da su da shi kansa, in dai aka ci gaba da waɗannan manufofi kuma waɗannan irin mutane su ne gwamnatin za ta tafi da su a matsayin masu tsara manufofi, to ina yi wa mutanen Arewa albishir, mummunan albishir, cewa in dai Buhari ya shekara 4 a wannan tsarin ake tafiya, ya shekara 4 dindi lafiya ba a sauya a ta wannan tsari ba, na ce to wallahi tallahi sai titunan Arewa sun gagari 'yan Arewa bi. Tituna ka hau mota ko babur ko keke ka bi titi ka tafi, titunan Arewa sai sun gagari 'yan Arewa bi. Akwai wani taro da aka yi shekara ta 2017, kusan ina zato ya rage kamar watanni 5 in saki wancan littafi. Aka gayyace ni taro irin masoya irin kunnan wanda suke ɗan bin littattafa da muke rubutawa. Suka gayyace ni wani taro inda suka kira gaggan masana daga jami'o'i guda uku: Ahmadu Bello, Jami'ar Bayero da kuma wasu mutane guda biyu wanda suka zo daga Jami'ar Abuja. To, taron ana yi ne akan kusan wake da shinkafa dai za a kira shi, amma dai kashi 80 akan makomar Arewa ake yi. An ɗan fara samun ɗan sassauci na Boko Haram saboda zuwan Buhari lokacin yana da shekara 2 a ofis. To kuma an ɗan fara samun rigima daga jihar Zamfara, wani wai shi Buharin daji, an fara wani abubuwa dai kamar haka. Shi ne dai ana so a yi wa tufkar hanci, shi ne makasudin taron. To su masu taro wanda suka tara taro muna da mutunci a idansu, sai dai aka yi sa'a ko rashin ta, waɗanda suka gayyata kuma gaggan masana ne, profesoshi da daktoci. To kun san kuma ƙa'idar zama farfesa a ƙasan nan da kuma wato ƙa'ida ko al'adar zama dakta a wannan ƙasa, an cewa na prof ne ko an cewa na dakta wane ne. To kun san kuma mutum ya zama wahada hula sharika lahu yanda suke ci. Dan kuka duba ma duk wanda ya zama aka ce masa dakta ne, za ku ga ya daina tafiya irin ta 'yan adam, ya koma tafiyan tauran agwagwa. Gaskiya ne, ba abin dariya ba ne. Ku duba da kyau ku gani ma inda suke yin doro tafiyar. In dai ka'ida ka zama ka kai makamin dakta a ƙasar nan, to fa ka tashi daga dan adam kuma sai ka fara tafiyar toron agwagwa saboda isa da kasaita. To irin waɗannan aka tara a wurin wannan dai ba irin wannan laƙabi ka kai ba, to ba bakin komai kake ba, ko da Allah ya san ya zuba maka kasan abin da ba su sani ba. To amma tun da an ruɗu da wannan laƙabin, laƙabin ake ba ilimin, ba abin da aka karanta aka sanin ba. Shine sai aka gama bayanai, su kuma wanda suka gayyace ni nan suka matsa sai na ce wani abu, ko da abin da ake ce masa ɗan taka, wato za ka yi takariz ne, za ka ɗan yi ta'aliƙin wani abin da aka faɗa. To ta'aliƙin sai zamto kamar kusan ni ne mai magana na ƙarshe ko na biyun ƙarshe. To kalmomi guda biyu na faɗa wanda suka yi mun ca daktocin nan da profesoshin nan. Na ce da su yadda na ga kamun ludayin gwamnatin Buhari a ɓangaren tattalin arziki da take gudanar da shi, alamun waɗanda suke cikin gwamnatin masu tsare-tsaren tattalin arziki, wanda tattalin arzikin nan inda hankali shine haƙiƙanin ruhi na abin da ake kira tsaro, ba sojoji da 'yan sanda da DSS da sauransu su ne haƙiƙanin abin da ake su ne jami'an tsaro ba. Masu tsara tattalin arzikin ƙasa, muna da hankali ko ƙasa na da hankali, a hannunsu tsaro yake.
Yanda suka tsara ƙasa ta yalwata, gwargwadon yanda ƙasa ta yalwata kowa ya sami yalwa, gwargwadon matsayinsa, gwargwadon zaman lafiyan ƙasa kenan. Gwargwadon yanda aka tsara manufofin tattalin arziki, gwargwadon yanda manufofin suka sa mutane a ƙunci, gwargwadon rashin tsaro da zaman lafiyan ƙasa kenan. Saboda haka ɗan sanda da soja da duk wani wanda ake kiransa jami'in tsaro hoto ne. Masu tsara manufofin tattalin arziki hannun tsaro yake. Kuka je ku duba Foundation of Solid Thoughts, littafi na juzu'i ina ganin na biyu ne, a na ɗaya, na biyu ne, gaskiya ne, na biyu. A ciki na yi bayani duka wa menene matsayin jami'in tsaro, menene matsayin tattalin arzikin. Kun duba a duk fitinan nan IMF ce da Bankin Duniya, duk kashe-kashen nan da ake waɗannan bankuna guda biyu su suke tsara shi, don su suke ƙuntata ƙasashe suka yi ga matsayin kashe junansu. To sai dai masu tattalin arzikin da masu tsaron mu da muke da su irin wannan daktoci da profesoshi ne, makafi a ido, makafi a zuciya, wanda lakabi yake ɗaukan hankalinsu. To bari dai in gaya muku yadda abu ya ƙare. Na ce da su yadda na lura da yadda masu tsara manufofi da shi Buhari ke tafiya da su da shi kansa, in dai aka ci gaba da waɗannan manufofi kuma waɗannan irin mutane su ne gwamnatin za ta tafi da su a matsayin masu tsara manufofi, to ina yi wa mutanen Arewa albishir akan halin da muka fara shiga na Boko Haram ɗin nan. Ina yi wa mutanen Afirka, amin Arewa mummunan albishir cewa in dai Buhari ya shekara 4 a wannan tsarin ake tafiya, ya shekara 4 dindi lafiya ba a sauya a ta wannan tsari ba, na ce to wallahi tallahi sai titunan Arewa sun gagari 'yan Arewa bi. Tituna ka hau mota ko babur ko keke ka bi titi ka tafi, titunan Arewa sai sun gagari 'yan Arewa bi. In dai aka tafi da wannan. To akwai wani farfesa daga ABU masanin tattalin arziki da kuma wani ma na zato daga jami'ar Abuja, su ne suka dinga zagina. Ɗayan ya tashi ya zage-zage, ba wai ce na ci uwata ko na ci ubana ba, amma ka dinga turanci na nuna cewa ni ban ma san me nake yi ba, me ya ma dalilin kawo mutane irina. Maganar ba maganar injiniyarin ake yi ba, ya dai ta zage-zagen shi suka gwale ni. Na biyu ma ya tashi ya yi ma shi ma ya zage-zagensa, ban san me nake yi ba. Wani malami da zai rufe da addu'a ya ce kafin ya rufe sai ya yi nasiha, yana ce ni ba Allah ba ne na faɗin wannan maganganu. To dai a taƙaice wancan farfesa da yake daga nesa, wato ba a shekara 2 ɗin dindi da wannan magana da na yi ba, sai da wannan rashin tsaro ya ɗauki ran matarsa da ƙaninsa da suke uwa ɗaya uba ɗaya a hanyar Abuja aka harbe su. Wannan farfesa wannan abu ya same shi. To a taƙaice dai waɗannan mutane da kansu suka dinga nema na aka shirya wani taro shi ma Abuja. Masu zagi na cewa ni ba Allah ba ne, su suke nema na in zo in sake jan hankalin mutanen Arewa da irin kalmomi da nake magana da su waɗanda suka kira su wai with authority. To irin wannan lamari ne, ita gaskiya ƙwaya ɗaya ce, ba wai takarda da wani ruɗar kai da wani makamai na dakta da farf da aikin banza ba. Wato duban lamura da hankali, Ubangiji bai ba mu musan gaibu ba, amma ya ba mu mu tara ɗaya a tara da ɗaya biyu, biyu a tara da biyu huɗu. Allah ya ba mu wannan. Saboda ka za mu iya ƙididdige mu fahimci me zai faru gobe ta hanyar lissafin abin da yake faruwa. Duk wannan abu da kuka muna faɗa bibiyan lamura da hankali ne wanda shi Arewa ta rasa kuma.